Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sarkin motocin ƙasar Hausawa ya kai ziyara ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sarkin motocin ƙasar Hausawa ya kai ziyara ta musamman ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban jam'iyyar NNPP na kasa kuma jagoran Kwankwasiya. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi bakuncin Dr. Aliyu Muhammad, wadda aka fi sani da sarkin motan ƙasar Hausawa, ƙasar Hausa, a gidansa da ke Maitama, Abuja. Ziyarar ta kasance ta girmamawa da fatan alheri, inda Dr. Aliyu ya taya Sanata Kwankwaso murna bisan cika shekaru 69 da haihuwa. An ce wannan ziyara ta nuna girmamawa da haɗin kai tsakanin manyan 'yan ƙasa masu kishin ci gaban Najeriya. A wani hannu kuma za ku ji ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Kebbi Tambuwal a jihar Sokoto, Abdulsamad Dasuki, ya bayyana cewa ba zai sake neman takara a zaɓen 2027 ba, yana mai cewa lokaci yayi da matasa za su karɓi ragamar shugabanci. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, Dasuki ya ce matakin da ya ɗauka wata sadaukarwa ce domin ƙarfafa dimokuraɗiyya da kuma buɗe dama ga matasa su shiga siyasa. Ya bayyana cewa shawarar ba ta samo asali daga gajiyawa ba, sai dai daga imani da hangen nesa na samar da sabbin karni na shugabanni. Dasuki ya fara harkar siyasa tun 2011, ya taɓa zama ɗan majalisar dokokin Sokoto, kwamishina a majalisar zantarwa, kuma yanzu yana wakiltar Kebbi Tambuwal a majalisar tarayya. Ya kafa The Future in Now Project, wata ƙungiya da ke fafutukar ganin cewa kashi 70 cikin 100 na kujerun majalisar wakilai sun kasance a hannun matasan ƙasa da shekaru 40 nan da 2027. Ya gode wa al'ummarsa da jagoransa tsohon gwamna Sokoto Sanata Aminu Waziri Tambuwal bisa goyon bayansa, tare da kira ga matasa da su tsaya tsayin daka su yi jagoranci da gaske da hangen nesa. To masu sauraro, ka kuma ta ku na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.